Wata mata Justina Ije, 'yar kimanin shekara 28, ta shiga hannun jami'an tsaro a jihar Lagos bayan da aka zarge ta da kashe mijinta. Matar ta amsa laifinta, inda ta ce amma ta kashe mijin nata ne yayin da take kare kanta daga gare shi. Matar ta ce ta rabu da mijinta Edwin, inda kuma ta koma zama a wani gida na daban. Ta ce ranar da lamarin ya faru, mijin nata ya je inda ta koma a Ikorodu, inda ya nema ta bashi wasu kayanta. Ta ce ta bashi, amma daga baya ya dawo ya tambaye ta kayan yaransu. Ta ce tana sana'ar sayar da indomi da kwai, kuma a daidai lokacin tana riƙe da wuka a hannunta. Ta ce ta gaya masa cewa yaran na makaranta, amma ya ce bari ya jira. A nan ne fa ya fara dukanta, sai fada ya kaure tsakaninsu har ta caka masa wuka ya mutu. A wani labari na daban kuma, wata mata mai suna Azifa Ngaklo ta cizge mazakutar mijinta Bashir Mugaire saboda zargin ya kwana a gidan ɗayar matarsa. Lamarin ya faru ne a ƙasar Uganda ranar 17 ga watan Maris, inda matar bayan ta cizge mazakutar ta kuma sire. Makwabta sun tarairaye Bashir suka kai shi asibiti, inda likitan ya ce ɗan shekara 45 ɗin ba zai sake yin amfani da al'auran tasa ba, sannan ma fisari ma sai dai ya dinga yi ta roba. Kakakin 'yan sandan yankin ya tabbatar da faduwan lamarin. Ku danna subscribe domin samun labari da dumi-dumin su.